Rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kyautata surar mu, ya yi mu a 'yan adam, sannan ya keɓance mu, ya yi mana baiwa, ya sanya mu daga cikin al'umman Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi Annabi Muhammad, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe mu. Inna Allah ikhtara li wa ikhtara li ashabi. Ha, watan yadda Allah ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ya zaɓe mu mu zamo daga cikin fiyayyen al'umma. Shi sa Allah ya kira mu da kuntum khaira ummati. Shi sa babban malami Al-Hafiz al-Yahsabi yana wa mimma zadani tiban wa fiha dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Inda ke sani in farin ciki, in ji daɗi, in godiya ga Allah, shine in na tuna cewa ni ɗin nan Allah yana cewa in ya ce ya ibadi, zan samu ya jingina ni da shi, sannan kuma ya mai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine babban annabi na. Wannan babu abin da ya kai shi alfahari, babu abin da ya kai shi kima, babu abin da ya kai shi daraja. Ya ku bayin Allah, babban malami dan uwa Shehu Malam Haruna Al-Maghribi ya nuna mana cewa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam janabi ne mai faɗi. In ka shiga cikin shi, za ka ga duk abin da za ka faɗa ko ka sifanta, za ka sifanta abin da kai ya zo gare ka ne, amma in aka koma ga hadaran za a ga kaman ba a yi komi ba. Ya ku bayin Allah, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama Annabi Muhammad, ya ba shi abubuwa na wanda duk abin da za a kalla a ce wannan abu ya cancanta a yaba, a girmama, Allah ya tara masa sayyidina Rasulullah. Ta inda za ka ga idan kyawu na halitta yana so a girmama, a yake so a yi soyayya ga abu, za ka ga sahabban Annabi Muhammad sun kare masa sayyidina Rasulullah duba. Za ka ga inda Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu yana kallon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ma ra'aitu shay'an ahsana min Rasulillah, wa ka'anna ash-shamsa tajri fi wajhihi wa ka'anna al-arda tutwa lahu. Sayyidina Abu Huraira yana cewa ba wai ga halittar ɗan adam ko mala'ika ko mi ba, ya ce a duniya gaba ɗaya ban taɓa ganin wani abu ba, ma ra'aitu shay'an ahsana min Rasulillah, ban taɓa ganin wani abu wanda ya kai Annabi Muhammad kyawu ba, ballantana ya fi shi. Ya ce ka anna shamsa tajri fi wajhihi, kai ka ce rana tana kaiwa da dawowa, madadinta tana samu ne ga fuskan Sayyiduna Rasulullah. Ya ce wa ka annal ardu tutwa lahu, kai ka ce Annabi Muhammad idan ya ɗaga ƙafa zai tafi, Allah yakan tattaro ƙasa ne gaba ɗaya ta zo gaban shi, ya taka inda yake so, in ya ɗaga ta koma, in zai ƙara ijewa ta dawo. Ya ce haka kaunu Allah ya sakhare masa Sayyiduna Rasulullah. Ya ku bayin Allah, akwai baiwa da Allah ya masa Sayyidina Rasulullahi wanda dai in kana so ka gane girman Annabi Muhammad, sai kaga Allah sai ya ma wani annabin da ya fifita, amma sai kaga bata taba zama irin na Annabi Muhammad ba. Zaka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya zo yana bayani akan rahmaniyya ta Sayyiduna Rasulullah. Zaka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya sifanta Sayyidina Rasulullahi da rahma tasa. To sai ka samu ya sifanta annabin Allah ma, Annabi Ibrahim. Zaka ga Allah yana gaya mana: rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Shi ma Ibrahimu gayi nan, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Rahaman shi sai aka rubuta ta, in kana dubawa a wajen malaman ulumul Qur'an, sai ga an rubuta ta ta mai buɗaɗɗe. Wannan ta ɗin mai buɗaɗɗe a wajen malaman dilala tana nuni akan ita ta ce mahasura, watan keɓantacciya. Kamar Allah yana so ya ce bari ku ga irin rahaman da na baiwa annabin Allah Annabi Ibrahim, sai Allah ya ijiye shi da rahaman aka keɓance shi da zuri'an gidansa. Kenan rahaman Sayyidina Ibrahim alaihi salam za ka ga bata ma game al'ummansa ba, ballantana ta shafi duniya gaba ɗaya. Amma da Allah ya so zai kira Rahman Sayyidina Rasulullah sai da aka kira kaunu gaba ɗaya. Qul ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Da Allah ya zo sai da ya kira qul ya ayyuhan, ya ku dukkan halittan Allah mutane gaba ɗayan ku, ga wani babban lamari nan wanda ya zo muku. Qad ja'akum min Allah, Allah yana gaya mana shifa'un ne wa rahma, gashi waraka ne, mau'iza, gashi rahma ne, gashi waraka ne, gashi komi. Duk da Allah ya tashi zan ya daɗa nuna mana girman Annabi Muhammad, sai ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, sai idafan ta'un ɗin da Allah gaba ɗaya. Al'umma ne ba su gane wane ne Annabi Muhammad ɗin nan ba. Sai da Allah ya ƙara dawo mana ya mana dalla dalla, sai ga Alƙur'ani ya dawo yana ƙara gaya mana ai Annabi Muhammad ɗin nan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Abu na farko, in ka kalli uslubin hasri wal qasri, kaman kai ka ce manzo Allah ba kowa ba ne, wata rahama ne Allah ya dunkulo ya turo ma al'umma gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kaman an takaita sifan komi an mai da Sayyidina Rasulullahi shine tsantsagwaran rahma. Shi yasa Shehu Tijani, Allah ya kara masa yarda, Maulan Abul Abbas ya iya salati, ya kuma san girman Annabi Muhammad. Shi yasa da ya tashi sai yana Allahumma salli ala ainin rahmatir rabbaniyya, rahaman da duk wanda zai faɗan maka sai dai ya faɗi bakin abin da Allah ya sanar da shi. Da Alƙur'ani ya zo sai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sai aka jingina rahman sai na Rasulullahi ya zuwa alam. Duk abin da ba Allah ba, Annabi Muhammad rahma ne akan shi. Shi yasa da ya zo yana magana akan alamul insan, sai ga Imamu Hakimi na gaya mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ya ayyuhan nas innama ana rahmatun muhda. Manzo Allah ya ce ni ɗin nan da kuka gani wata irin rahma ce wanda Allah ya kwararo ma halittar Allah. Idan ka koma a alamul mala'ika, zaka ga Imamul Hafiz al-Yahsabi yana ruwaito mana, Imamu Qadi Iyad yana cewa sai na Rasulullahi wata rana ya ce ma Jibril, wai Jibril, rahman nan kuwa da ake faɗa ta taɓa kai? Ce ya Rasulullah, ban san cewa ni muta'in samma aminun ba ne sai dalilin ka ya Rasulullah. Rahman da ta taɓa wannan. Idan ka dawo a alamun aljannu, zaka ga aljannu tun da can aikin wahala suke yi, an ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat. Aikin hidima kawai suke ma annabin Allah, Annabi Sulaiman. Amma zamanin Sayyiduna Rasulullahi, an aljani ne ya zamo yana da sura kusan da guda a Alƙur'ani. Aljani ya zamo aka ilmantar da shi, ya zamo malami, manzon Allah ya bashi professorship, ya zamo da'i zuwa ga Allah. Gayi nan, ga suratul jinni nan, qul uhiya ilayya annahu sami'a nafarun min aljinn. Idan ka ƙi wuce nan, zaka zo suratul Ahqaf, wa iz sarafna ilayka nafarun min aljinn yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Kaga a lokaci ɗaya sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da waɗannan aljannu, aka ilmantar da su, aka mai da su mutane na gari, suka zamo bayin Allah, har suka zamo masu kira zuwa ga Allah, suna ya qaumana ajibu da'iyallahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim. Wannan yana nuna maka rahman Sayyiduna Rasulullah, ba hidimtar da su aka yi ba, ba bautar da su aka yi ba, an ilmantar da su ne, an yantar da su, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana inna ma ana rahmatun muhda. Idan ka dawo a alam na itatuwa, zaka ga hadisin Sayyidina Jabirul Ansari da Sayyidina Anas bin Malik, wanda Imamul Baihaqi yana kawo mana cikin Dalailin Nubuwa. Zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake yin hutuba, kafin babban sahabi Tamimu Dari ya kera masa mimbari, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba ne a jikin itaciya. Amma itacen sai ga shi nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara hawa mumbari, itace na shashsheka.
Yana shashsheka saboda yana alhinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sa. Sai ga Sayyidina Jabirul Ansari yana ce mana, ba abin ban mamaki, mu muna jin haniniyan wannan kututturen itaciyan ne yanda ka san yaro yana shashsheka, haka muke jin shi. Sayyidina Rasulullahi ya sauko daga mimbarinsa ya ce, ko ka yarda ka zamo bishiya wanda zan fara dasa su a aljanna, ko kuma a'a, in ɗauke ka in koma da kai ƙarƙashin mimbarina. Kututture na dabino ya zaɓe ya zamo ƙarƙashin Annabi Muhammad, kuma shi ɗan aljanna ne. Sayyidina Rasulullahi ya ɗauki wannan kututturen dabinon ya koma da shi da irin rahmaniyya da shafaka irin tasa, ya zamo a ƙarƙashin nan, a ƙarƙashin mimbarinsa. Sannan kuma manzo Allah ce, wal mimbaru ala haudi, shi kanshi mimbarin aka ɗora shi akan tafkin Alkausara. Saboda me? Innama ana rahmatun muhda. Manzo Allah wata rahma ne wanda Allah ya kwararo ma al'umma. Idan ka bar nan, in ka koma janibin dabbobi, zaka ga a tarihin duniya ba a taɓa samun annabin da ya zo, in mutanen yanzu waɗanda suke karanta psychology da shauransu suna ƙoƙarin wai a ‘yanta dabbobi su ma a ba su ‘yanci, sai ga Sayyidina Rasulullahi shine ya zo ya nuna ma duniya, shine ya gaya mana a addininsa, yana ce mana saboda mu ji tausayin dabbobi, mu yi rahama gare su. Ya ce mana ga wata mace an same ta bata bauta ma Allah da komi ba, amma ta ji tausayin kare yana lallage, ta shayar da shi ruwa, Allah ya ba ta aljanna. Ya kuma gaya mana ga wata mata, ita kuma mage ta kama ta ɗaure ta, bata ciyar da ita ba, bata barta ta nemi abinci ba, saboda rashin rahman nan na Sayyidina Rasulullahi da bata gwada ma magen nan ba, manzo Allah ya ce Allah ya kai ta gidan wuta. Ba a taɓa samun annabin da ya zo kaga dabbobi na kai ƙara wajen shi, na musu hukunci, suna farin ciki da shi ba irin Sayyidina Rasulullah. Ya ku bayin Allah, Sayyidina Rasulullah yana gaya mana, innama ana rahmatun muhda. Idan ka dawo a zamantakewa ta zaman duniya, duk yadda zaka kalli Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daidai da ruwa sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanta shi. Idan ka tsaya ka kalli tekun nan duniya, zaka ga zaka ce Red Sea ne, Pacific, Indian Ocean, zuwa irin su Mediterranean Sea da shauransu. Amma Sayyidina Rasulullahi da ya zo ya ga mutane na aibanta ruwa, manzo Allah da ya kalli Nil, sai ga riwayar Tabarani, manzo Allah ya girmama ruwan, yakan ce wan Nilu min naharil janna, saboda tausayi ga ruwa kada ya zama ruwa walakantacce. Saboda sirrin wannan hadisin da manzo Allah ke gaya mana, ya ayyuhan nasu innama ana rahmatun muhda. Ya ku bayin Allah, idan muna son Annabi Muhammad da gaske, sai mun zamo masu tausayi, masu jin kai, masu imani, masu ƙoƙarin kamantuwa da abin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Idan mutum ya zo maulidi, ya wajaba daga cikin fiqhul maulidi ya ga menene manzon Allah yake yawaita yi, yaya zan yi bana na ya fi baɗina da ya wuce. Amma idan ya zama da ka je maulidi, ka dawo maulidi, rayuwanka bata canza ba, ka ji cewa Annabi Muhammad ɗin nan yana sarayani a cikin jikinka, to gaskiya ya kamata wannan ya tuhumci imaninsa da soyayyarsa ga Sayyidina Rasulullah. A irin nan ne zaka Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Inyas yakan wuce kowa, yakan ce, idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu, fa in halla yawman fal masiru ba'idu. Ni ba wai ba na buƙatan wani sharhi da wani abu, in dai Sayyidina Rasulullahi ne, in yayi abu to ni hanya na kenan. Sannan kuma ni ba na neman in ina son abu ina so, ko yayi daidai da ni ko bai yi ba, in baya so ba na so, ko da abin nan shine ya samar da ni. Ya ku bayin Allah, mu so Annabi Muhammad, mu siffanta da Sayyidina Rasulullah, mu yi riko da addininsa, domin Sayyidina Rasulullah yana gaya mana, la yu'minu ahadukum hatta takuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ba za ka zama haƙiƙanin mai imani ba sai ka zamo dukkan wani abu naka ka ji cewa abin da manzon Allah yake so shine kake so, shine rayuwanka, shi ya fi kowa, shine kuma ya fi dacewa ka bauta ma Allah dan shi, sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah ya maimaita mana, Allah ya sa a tashi wannan taro lafiya, alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.